أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Umma da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau yammacin Asabar 27 ga watan Al-Muharram shekara ta 1443, wanda ya zo daidai da 4 ga watan tara miladiya ta 2021. Karatun littafin Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi, insha Allah ta'ala za mu tashi babi na 29. Babu ma ja'a fi qadhi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babin da zai karantar da mu hadisai da suka zo game da kokon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke amfani da shi, ko kofin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke amfani da shi. Idan aka ce alƙaduhu, Larabawa sukan yi amfani da kan alƙaduhu a ce ƙoƙo, irin ɗan ƙaramin akwashi da ake amfani da shi, ƙoƙo. Sannan bayan ƙaramin akwai kuma babban ƙoƙo da ake amfani da shi kamar ƙwarya. Duka Balarabe na ce mishi alƙaduhu. Sannan kuma kofi ma haka da suke samun itace su fafe tsakiyansa ya zama kaman kofi da ka sani mara hannu, shi ma na ce mishi alƙaduhu. Sannan sukan yi kuma kofi haka na ƙoƙo ya zama kaman kofi kuma yana da mariƙa, shi ma na ce mishi alƙadhu. Duka Balarabe yana kiransu da suna alƙadhu. An gane? To ba abin nan, wannan hadisai guda biyu da suke cikin wannan babin za su karantar da mu irin ƙoƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke amfani da shi. Hadisi na farko, حدثنا الحسين بن الأسود البغدادي قال حدثنا عمرو بن محمد قال حدثنا عيسى بن طهمان عن ثابت قال, ثابت yake cewa akhraja ilaina Anas bin Malik. Anas dan Malik, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya tashi ya girma a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Anas ya fitar musu da, Thabit yake cewa Anas dan Malik ya fito musu da qadahi khashabin, wani ƙoƙo, wani kofi na itace, ghalizan, wadda wannan ƙoƙon yana da kauri. Kenan da aka yi ƙoƙon ba yi shi ɗan fale-fale da zai saurin hujewa ba, sai zama yana da thickness, yana da kauri. Mudabbaban bi hadidin, an masa haɗi na inda ya ɓalle, an masa haɗin ɓallewa da ƙarfi. Idan aka samu yanzu ko da misali idan turmi ya tsage, akan samu mai gyara sai ga ya sa wannan langalangan da ake yin gin da shi, sai ga ya sa langalanga, ya buga kusa, ya buga ya riƙe shi haka, a sa a ƙasa, a sa a sama. To wannan shi ake cewa tadbib. Da haka a samu abin da ya kai shi da itace, a haɗa sashi shi da sashi da ya ɓalle, a haɗa shi da langalanga ko haɗa da ƙarfe. To shi wannan ƙoƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tsage, da ya fashe, sai aka samu ƙarfe aka haɗa inda bai ɓallan ba, inda bai ɓallan ba, aka jawo don ya zama tsagar da ke tsakani kada ta dinga zubar da abin da za ana zuba a cikin ruwa ko na nono ko na abin da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai sha. Wannan ƙarfen da yake nan wajen ba asalin ƙarfe da muka sani irin ƙarfe mai sunan ƙarfe alhadid ba. Za mu ji abin da ya faru yanzu a hadisi ruwaya da ke cikin Sahih Bukhari. Faqala ya Thabitu, Anas dan Malik sai ya kai Sabit, hadha qadahu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anas yake cewa ya Sabit, wannan da ka gani, wannan kwan da ka gan shi nan mai kauri, an masa faci da ƙarfe, ya ce wannan shine kokon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke amfani da shi. Wannan yake nuna mana kenan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar mu, yana da abubuwa da yake amfani da su a babin rayuwa na ɗan adam na yau da gobe. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe kofi, kuma sannan abin da yake iya faruwa akan abubuwan ka na asara ko abubuwa na lalacewa su samu abubuwan ka, haka sukan samu kayan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To amma Da yake shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda Allah ya turo shi ya zama abin koyi ma dukkan duniya. Duk abin da zai faru da shi a rayuwa zaka samu akwai wani darasi da yake ƙoƙarin karantar da al'ummarsa. Allah ya sa muna ganewa. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yana da akwasai daban-daban daban, kamar yadda Ibn Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari. Sannan wanda yake nuna mana cewa duk lokacin da abin ka ya lalace, ana so ya zama in dai zai gyaru to ka gyara shi saboda ci gaba da amfani da shi yau da gobe. Hakan din yakan takaita maka almubazzaranci kamar yadda malamai suka faɗa. A cikin littafin Jami'in Shuruhu Shama'il a shafi na 337, malami yake cewa shi ƙoƙo alƙaduhu ya ce shine abin da ake shan abin sha a ciki. Wani lokaci yakan zo ƙarami, wani lokaci yakan zo babba. Annabi sallallahu alaihi wasallam na da ƙoƙuna daban-daban, yana da kofi ko ƙoƙo daban-daban. Akwai ƙoƙonsa mai suna Rayyan, har ma akan sa musu sunaye, a ce wannan ƙoƙon sunan shi kaza, wannan ƙoƙon manzo Allah sunan shi kaza, wannan ƙoƙon manzo Allah sunan shi kaza. Akwai ƙoƙonsa da ake ce mishi Rayyan. Sannan akwai ƙoƙon shi da ake ce mishi Mughith, Mughisan, ƙoƙon Annabi ne, yana da suna. Sannan akwai ƙoƙonsa kuma da malamai suka ce shi bai da suna, shine wannan da muke magana akan shi a wannan ruwayar, shi kuma bai da suna, amma dai ƙoƙon manzo Allah ne, shine da yake hannun Anas, shine ya fashe aka ja masa wannan faci da ƙarfe din. Sannan manzo Allah yana da ƙoƙon glass, ƙoƙo ne amma na glass, kamar da ka san muna da tangaran, kofin tangaran ko irin abin zuba fruit salad na tangaran. Annabi yana da ƙoƙonsa ko kofinsa na tangaran da yake amfani da shi, kamar da za mu ji ruwayar sa tana cikin Sunan Tirmizi. Sannan akwai wani ƙoƙonsa daban, sunan shi Aidan. Aidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana amfani da shi. Shi Aidan din malamai suka ce asalinsa an samu itacen dabino ne mai kauri, sai aka yanke ƙasansa, da aka yanke sai aka fafe tsakiyan, da aka kusa zuwa inda zai huje ya zama sama da ƙasa duka akwai opening, sai aka ƙyale, sai ya zama kokon yana da tsawo. A haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe shi kamar dogon cup da yanzu muke zuba abu ruwa ina cikin tambulan, dogon cup. To haka kamar irin wannan misali. To manzo Allah yana da shi, shine idan dogon kofi ne hakan nan aka wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da itacen dabino. A sannan wannan dogon kokon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shan abu yake a cikin sa ba, yana ajiye shi ne a ƙarƙashin gadonsa. Idan zai kwanta yana da gado irin na mutanen da wanda ake da ƙananan gwafa ɗin nan, a sa gajeriyar gwafa, gajeriyar gwafa, gajeriyar gwafa, sai a ginda itace a kai, a sa bunu ake kwanciya a kai. To mazala irin wannan gadon. To idan zai kwanta bacci da daddare sai ɗauko wannan dogon ƙoƙon sai ya sa a ƙarƙashin gadonsa. Idan ya ji fitsari sai ya fitsari a wannan ƙoƙon, da safe sai a zubar. Za mu ji ruwayarsa ta inganta, tana cikin Sunan Abi Dawud insha Allah. Wannan hadisin da ke wannan babin yana cikin Sahih Bukhari. Shi wannan hadisin shine hadisi na 3109, sai yana cikin Sunan Nisa'i hadisi na 5771. Sannan Imam al-Hakim ya rawaito shi a al-Mustadrak al-Sahihain, shine hadisi na 7157. Imam Ibn Hajar ya rawaito shi a cikin Bulughul Maram, shine hadisi na 21. Anas ibn Sirin, wannan ruwayar Ibn Sirin ya ba da labari daga Anas a nan, amma ba ruwayar Ibn Sirin bace, ruwayar Thabit ce. Kun kula a nan ya ce an Sabit, Sabit yake cewa akhraja ilaina Anas, Anas dan Malik ya fitan mana da kokon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ruwayar da ke cikin Bukhari shine Ibn Sirin ne yake cewa an Anas, ya ce na saba daga Anas bin Malik radiyallahu anhu. Anas yake cewa anna qadaha Annabi sallallahu alaihi wasallam in kasara. Me yasa koko dai mun san da itace ake, to me ya kawo ƙarfe jikin kokon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To shine abin da zai gaya mana abin da ya kawo ƙarfe din. Kaga dai yanda aka ce kofi dai na katako, ba za ka yi tsammanin kuma ga ƙarfe a jiki ya zo ya gitta ba, to me ka ƙarfe? To shine Anas ya ba da labarin dalilin da yasa a nan Anas yake cewa a jiga shi kaga wannan kokon manzon Allah ne, amma a jikin shi gashi da ƙarfe. To Anas yake cewa kokon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in kasara, kokon manzon Allah ya faɗi sai ya fashe, sai ya tsage. Fattakaza makana sha'abi silsilatan min fidda. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai zama inda ya tsage din, inda ya fashe din, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya face shi da wani gutsiran azurfa. Kenan silsila shine madauri. Da inda ya tsage a jikin kokon, da ya tsage sai manzo Allah ya nemi azurfa, sai ya huda nan, ya huda nan, sai ya ja, ko kuma ya daure nan, daure nan, sai ya jawo ya hada, ya zama inda ya tsage a jikin kokon yake a buɗe. Da manzo Allah ya sa abin nan da madaurin azurfa, ya jawo nan, ya jawo nan, ya daure, sai ya zama dan tsagin da ke tsakani wanda an zuba ruwa zai na zubewa, sai zama ya kullu. To wannan alhadid da ke nan, shi yasa nace muku ba ƙarfe ordinary ba ne. Anas ne ba da labarin a nan, Kuma shi ba da labarin a nan cewa karfan da yake nan shine azurfa ne. Qala Asim, Asim yake cewa ra'aytul qadha. Asim tabi'i yake cewa ni da idona na ma ga wannan kokon manzon Allah wanda ya fashe, aka masa gyara, aka masa faci da azurfan na magani. Wa sharibtu fihi, ya ce kuma na ma zuba abin sha a cikin na sha tabarrukan bin nabi, domin samu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata ruwaya daban ta shi Anas, tana cikin Bukhari ita ma, hadisi na 5638. Asim al-Ahwal, shi Asim yake cewa ra'aitu qarhan nabi inda Anas bin Malik, ya ce na ga kokon Annabi sallallahu alaihi wasallam, kokon sa a wajen Anas dan Malik, wa kana qarin sada'a, sai na ga kokon ya tsage ya fashe. Fasalsalahu bi fiddatin, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya daure kokon, ya daure shi da azurfa, ya ce huwa qadhun jayyidun arid. Asim yake cewa wanda na gaida ido na, ya ce kokon gaskiya mai kyau ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son abu mai kyau. Yace kokon gashi dai na itace ne, amma an wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kokon mai kyau haka, na yin design ɗinsa da yadda aka yi rawun ɗinsa. Manzo Anas Sabi Asim yake cewa kokon yana da kyau ƙwarai da gaske, aridun kuma yana da faɗi, ba wai ɗan kankani ba ne hakan na wanda ruwan da za a zuba ma ba zai shi mutum ba. Yace yana da faɗi. Min nadarun, min nadarin, ya ce an yi shi daga annadar. Nadar shine zaki sa spring tree ko kuma pomegranate tree a yanzu haka. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari juzu'i na 10 shafi na 151 yake cewa walaunuhu yamilu lisufra, ya ce shi wannan katakon nadar din da aka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwashin da shi, ya ce yayi light yellow, ya dan yi kama da kalan yellow yellow. Sannan al-Imam Abu Hanifa Aidauna yake cewa huwa ajwadul khashabu lil aniya, ya ce a wancan lokacin idan dai zaka yi akwashi ko zaka yi kofi na zuba abin sha a ciki, to babu itacen da yake da kyau sosai sama da ita wannan itacen annadar din, inji al-Imam Abu Hanifa Ad-Daunawi, yake cewa babu wani itace mai kyau sama da shi. Qala Anas, Anas yake cewa laqad saqaitu Rasulullahi sallallahu fi hadha al-qadhi aktharu min kaza wa kaza. Anas yake cewa da hannuna na sha yadda manzo sallallahu alaihi wasallam abin sha da wannan kokon da yanzu kake gani ya kai Asim sama da adadi kaza da kaza. Da haka ba zan iya ƙirga adadin lokaci ko adadin abubuwan da na shayar da manzala da wannan kokon ba. Ibn Sirin sai yake cewa innahu kana fihi halqatun min hadidin, ya ce a jikin akwashin, a jikin kokon akwai wani hannu da aka masa, kaga kenan ya danyi kama da cup, a jikinsa akwai hannu, hannun kuma an yi shi ne min hadid, na ƙarfe. Shi yasa akan ce koko, akan ce masa, akan ce wa dan ƙaramin ƙwarya koko, akan ce kofi ma koko. Yace to wannan da na gani mai faɗin, ya ce a jikin shi na ga halka, na ga hannun kamawa inda mutum zai kama ya riƙe, amma hannun ba na katako ba ne, ba na itace ba ne. Yace min hadidin, an yi shi ne na ƙarfe. A wancan lokacin sukan yi kokon da hannun duka na itace. Idan kana so gano nan kalin da ake yin turmi, za ga gashi nan turmi, amma za ga an masa wajen kamawa ai. Kaga a jiki a garin sassaƙiwa ne ko sassaƙa ya zama hannu ko, to haka suke wa kofi ma ko akwashi, kaga an masa wajen riƙewa na itace. To amma na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka masa mariƙan na ƙarfe. Fara da Anas an yaj'ala makana halqatun min zahabin aw fidda. Anas dan Malik sai yake so ya cire wannan ƙarfen da yake wajen hannun riƙewa din, ƙarfen da yake wajen yana so ya cire ya maida gurbin wannan ƙarfen da gwal ko azurfa. Muna ganewa wannan ruwayar ba ita ce ruwayar da ke cikin nan ba. Yawa, ya ce sai yake so in ji Asim, sai yake so Anas sai yake so ya cire wannan hannun kofin, hannun akwashin, sai yake so ya cire na karfan da manzon Allah ya sa tun asali, ya maida gurbin sai ya sa gwal a wajen ko ya sa azurfa a wajen, saboda kaga koko ne mai daraja ai kokon da Annabi sallallahu alaihi wasallam amfani da shi. Faqala Abu Talha, Abu Talha mijin Ummu Sulaim kenan, abin nan mijin mamar Anas, mun gane, kaga yana matsayin uba kenan a wajen Anas. Sai ya ce wa Anas, la tughayyiranna shay'an sanahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace kai Anas, kada ka yadda ka canza wani abin da manzon Allah yayi da hannunsa, kar ka canza. Yadda manzon Allah yayi abin sa ya bar abin sa, ka bar shi a haka, kar ka canza. Fatarakahu Anas dan Malik sai ya bar abin a yadda ya bar yake, saboda manzon Allah a haka yayi shi. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, Anas sai da na yi na roƙi Anas ya bani na sha ruwa a ciki, na sha abin sha a ciki don samu albarkan manzon Allah.
Abu Nu'aym a cikin littafinsa Hilyatul Awliya ya rawaito hadisi daga Abi Jamra, yake cewa qala Ali ibn al-Hasan, Ali ibn al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib kenan, minhu, kuma na zuba abin sha a cikin na sha, ni ma na sha saboda ai na kakana ne. A eh, na kakana ne. Eh, a annabi ba kakan shi ba ne, shi yana mazan da'a wajen annabi ne. Al-Hasan ibn Ali shine annabi kakansa ai, to shi kuma dan jikan annabi ne. Kun gane ai? Al-Hasan ai jikan annabi ne, shi kuma dan jikan annabi, da haka shi dan annabi ne kenan, ya kuma da a wajen annabi. Yace na gani na sha. Imam al-Bukhari mai littafin Sahih al-Bukhari yake cewa ra'aitu hadha al-qaya bil Basra, ya ce ni ma inji Bukhari, ya ce na ga wannan akwashin a garin Basra, inji Bukhari. Kaga na cikin atba'ut tabi'in, ya ce na gan shi a Basra wa sharibtu minhu, kuma ni ma sai da na samu tagomashin da na zuba abu a cikin na sha. Wa kana ishtara min mirath Nadir ibn Anas, ya ce da aka raba gasa gadan An-Nadir ibn Anas kenan, dan Anas dan Malik, dan kun ga yanzu akwashin yana hannun Anas ai. To da Anas ya rasu sai aka ba wa Nadir ibn Anas kenan dan Anas, da aka zo raban gadan sa, wannan akwashin wanda ya siye shi a lokacin ma ya siye shi dirhami 800,000 tun a wancan lokacin. Kai, akwashin manzon Allah fa. A sannan akwai Imam Muhammad Usaimin, kai da yake faɗi wannan hadisi na cikin Bulugul Maram, hadisi na 21. Muhammad Usaimin a cikin sharhin da yawa Bulugul Maram, Fathu Dhil Jali Karam bi sharhi Bulugul Maram, yake cewa a juzi na farko shafi 134, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin zai karantar da mu hifzu almal, manzala na karantar da mu ayi ƙoƙari a gane alkinta dukiya. Duk abin da ka sa kuɗinka ka saye shi, to kada ka bari ya zama dan ya dan samu damejin da zai iya gyaruwa, to ka gyara kai amfani da shi. Yace gashi nan kaga cikin haka din akwai kula da dukiya, matuƙar zai gyaru. Inji Usaimin ya ce matuƙar zai gyaru to a gyara a cigaba da amfani da shi, saboda a cikin rashin kula da shi akwai ida'atul mal, akwai lalata dukiya, baratar da dukiya, wasa da dukiya. Kuma manzo Allah ya hana, hadisin da yake cikin Sahih Bukhari, hadisi na 1477, yana cikin Sahih Muslim hadisi na 593. Manzo Allah ya hana, na annabi an ida'atul mal, manzo Allah ya hana ba wasa da kuɗi, wa qila wa qal, annabi ya hana an ci an ci an ci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Saboda me yasa? Usaimin yake cewa Allah madaukin sarki ya sa dukiya da muke gani wani abu ne da shi ne rayuwarka take tsayawa. Abinci zaka siya da dukiya kake siya, tufafi zaka siya da dukiya kake siya, baka da lafiya magani da dukiya kake siya. Da haka rayuwar dan adam tana ginuwa ne akan dukiya. Yace wa dinuhum, addinin mutane na ginuwa ne akan dukiya, kuma sannan dukiyar da Allah ya baka, Allah sai ya tambaye ka ranar kiyama ya kai da dukiyar. Idan ka barnatar, idan ka yi almubazzaranci, Allah zai tambaye ka. Shi yasa Usaimin ya ce idan abin ka ya lalace ka gyara ka cigaba da amfani da shi. A sannan sake cewa a cikin wannan hadisin akwai nuna mana tawazu irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana da akwashin glass, amma ya fi son amfani da akwashin katako, ya fi son amfani da akwashin itace. Shi yasa Anas yake cewa na shayar da manzon Allah a cikin wannan akwashin katakon adadi kaza da kaza da kaza. Dan yana maka cewa Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai damu da na glass din ba, ya fi damuwa da na itacen. Manzon mutum ne da mai tawazu. Sannan kuma ya halatta idan abin ka ya lalace ka masa faci da ƙarfe, ka masa faci da azurfa, ka masa faci da duk abin da ya zama shari'a ba ta faɗa a kai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani a ci abinci ko a sha abin sha a kwanukan azurfa. To amma nan malamai suka ce ba hani ba ne, saboda ai ba wai ba ci akwashin azurfa ba, sai zama ɗan gyara aka yi. Da aka gyaran da aka yi, malaman Shafi'a suka ce kada ya zama idan za ka yi gyara da abu na azurfa a kwanan ka, kada ya zama azurfa ta ɗauki one third na wannan abu. Malikiya suna ganin cewa in dai faci ne suka ce babu laifi. Wannan shine abin da yake cikin bayanin mushkil asar na Imam Tahawi, sannan haka ne Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, haka ne Uthaymeen a cikin Fatu Jilal Ikram, hakan nan Nail Awtar Imam Shaukani, duk sun wannan maganganun cewa Annabi ya hana tabbas a yi amfani da azurfa wajen shan abu ko cin abinci. Manzala ya ce duk wanda yake ci yake sha yana cin kayan wuta ne, yana shan wuta ne a cikin cikinsa. To amma idan ɗan faci kaɗan za ka yi, wannan babu laifi, manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi. Allah ya sa mun gane.
Azurfa ne ko gold?
Na'am, azurfa. Akwai ruwayar azurfa, akwai ruwayar gwal. Na Nabi sallallahu alaihi wasallam an abin nan itikaz aniyati zahabi wal fidda.
Akwai ruwayar gwal, akwai ruwayar azurfa, duk ruwayan akwai su. Akwai na gwal, akwai na azurfa. Akwai ruwayar da ya hada duka biyu ma, ruwayar gwal da na azurfa, hadisin Anas shi ma. Hadisi na gaba. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال أنبأنا عمرو بن عاصم قال أنبأنا حماد بن سلمة قال أنبأنا حميد وثابت عن أنس. Wannan ma ruwayar daga Anas yake cewa laqad saqitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi hadha alqadhi ash-sharab kulluhu. Wannan ruwaya ta muka karanta. Anas yake cewa na shayar da mun sallallahu alaihi wasallam da wannan akwashin da yanzu muke magana akan sa na katakon nan, na shayar da manzo Allah kayan sha gaba ɗaya. Alma'u, na shayar da manzo Allah ruwa da wannan akwashin. Wan nabiza, na shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi tsimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son abu mai zaki, kamar da mun karanta hadisi a hilbal halwa. Manzo Allah yana son zuma, yana son zaki saboda yana ba mutum energy. Akan samu manzo Allah ya fi son a hada mai zabibi, kinan grapes, a hada a cikin zuma, sai a bar shi ya ɗan yi kwana ɗaya biyu haka. Manzo Allah ya sha da safe, ya sha da daddare, ya sha da safe. Idan ya fara fermenting kenan zai canza ya kuma alcohol. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira bawan shi, in ya kwana uku sai ya ce je ka ɗauki wannan abin ka sirka shi sai ka shanye. An gane? In ya fara fermenting kenan dan zai canza ya kuma alcohol. Amma matuƙar bai fermenting ba ya halatta. Sharab ne malamai suka ce na ƙara lafiya. Galibi ana so mutum ya dinga sha da safe da kuma da daddare idan zai kwanta, saboda yana promoting digestion. Kaga ai da yake fruits yana promoting digestion. In ka ci abinci ma zai taimaka wajen narka abincin, sannan ba zai sa ka dinga samun matsalan constipation ba haka. Yake cewa wal asal, ya ce hakan nan na shayar da manzo Allah zuma a cikin wannan akwashin. Wal labana, hakan nan na shayar da manzon Allah nono a cikin wannan akwashin da yanzu nake nuna muku. Anan malamai suka ce wannan abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake sha, dukkan wani abu da ka san jikin ɗan adam yana buƙata da ya rayuwa da shi, manzo Allah shi yake sha a cikin wannan akwashin. Abu na fari shi ka ce alma'u lihifzi siha, lihifzi hayati. Ruwa yana ba wa ɗan adam rayuwa, yana ba wa ɗan adam lafiya. Shi sa Allah ya ce waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy. Allah ya ce kowanne ɗan adam da ruwa zai rayu. Da haka ruwa wani abu ne ya kuma bil haya, da shi rayuwa take tsayawa. Sannan kuma yawan shan ruwanka yawan lafiyanka. Haka ne ba? Sai ka jin kaza an ka samu kidney infection, ka samu wani infection, sai a ce ba ka shan ruwa da yawa. Pyelonephritis, a ce ba ka shan ruwa da yawa. Cikin ka gefe yana ciwo, a ce kana shan ruwa da yawa, ko? To da haka shi sa manzo Allah yana shan ruwa. Ruwa yana taimakawa wajen ba da mutum lafiya, yana taimakawa wajen ba mutum ƙarfi. Sannan kuma a nono da manzo Allah sallallahu alaihi yake sha, nono a cikin sa akwai abubuwa da yawa masu amfani, kaman kaga is rich of calcium, rich of iron. Ko da mace da take fama da matsalan calcium na mata ɗin nan, wanda ga mace hannunta yana makalewa yana rirriƙewa, malaman musulunci suka ce idan ana samun madarar shanu a yi sterilizing, a dinga ba tana sha sosai safe rana ko safe da yamma, da ikon Allah Allah yana raba ta da shi. Sannan take yawan amfani da miyar kuka. Eh, arniya ɗin nan, arniya mai shokin. Eh, akwai wani bawan Allah daga ya shigo gidansu ya ce mamaya ce arniya aka yi, sai ya ce to ku ci kayan ku. Eh, na ce masa Allah sa ka yi aure, za ka gane ashe kuka tana da rufin asiri. Wallahi al'azim, idan ka waye gari ne a 100, ka ce matarka to yanzu ya za yi kuɗi na 100 gaba da baya, ya ce a ba matsala, akwai gari ai, a akwai semo ai, kuka za ta yi kuka 10 sai da shige gidan mutane 5 fa. Allah kuma ga lafiya take ƙara. Eh, amma dai da BBC sun yi wani bincike sun ce wai kuka ba a gano wani amfani da take a jikin ɗan adam ba, ƙarya ne. Eh, malaman musulunci sun yi rubutu kai aiko kuka. Don haka manzala sallallahu alaihi wasallam yana shan nabith saboda yana taimakawa, musamman ma manzala yana shan shi da safe, suka ce da safe da kuma da daddare. Yana taimakawa wajen taqwimul badan, yana taimakawa wajen bawa jiki lafiya, sai yana taimakawa wajen ya taimakawa garkuwar jiki wajen yakan cututtuka, yana taimakawa wajen ƙarawa immune system ƙarfi. Da haka shi sa kake ganin fruits a mace yana da kyau, a namiji yana da kyau sosai. Yawan amfani da ɗanyen kaya fruit yana da kyau ƙwarai da gaske. Sannan kuma shi nabi suka ce wannan tsimin da manzo Allah yake yi, da yake kaga ai kusan sugar compound ne, zuma tana rich of sugar, da abin nan zabibi shi ma rich of sugar, zaka samu yana ƙara mutum energy ai ko, so yana canzawa ne kuma glucose, da haka zai taimaka wajen ƙara mutum ƙarfi. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda harkar da'awa da wahalar da yake sha wajen ɗawainiyar al'umma, Ko da shi zaka samu jikin shi na buƙatar abin da zai dinga supplementing energy sa, abin da zai dinga dan ƙara mai ƙarfi, shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake sha. Allah ka saka mai. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine hadisin ƙarshe. Malamai suka ce ana so mutum ya dinga shan abin da zai dinga ƙarfafan jikinsa sosai, matuƙar wannan abin ba haramu ba ne. Eh, ba na ce a dinga shan abin da zai ƙarfafa jiki ka ce yawwa an ce mu sha tramol. A ba tramol ba. Eh, abin da zai ƙarfafa jiki aka ce. An gane? Eh, ɗanyen kaya, abubuwan da za su amfani jikinka wajen samun ƙarfi, ana so mutum ya dinga sha saboda taimakawa jikin nashi. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana amfani da akwashi a al'amura da yawa. Kamar misali, cikin akwashi manzo Allah galibi in zai sha abu, annabi ya fi so ya sha akwashin katako sallallahu alaihi wasallam. Wallahi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bar sha'awa ce. Idan kaga rayuwar manzon Allah ba ta burge ka, imaninka ne bai da ƙarfi. Allah kana ganin a mutanen da ne, kai ne mutumin da. Idan yanzu kana magana irin wannan cewa rayuwar manzon Allah tana da kyau, zaka iya cewa eh lokacin ai ba yanzu ba ne. Amma yanzu duniyar fa ka kula, mu yanzu sidi aka bar mana mafa duniyar. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Duniyar yanzu ba wala sidi ne, sidi ne. Allah madaukin sarki mene ma balagu mai ishara ma atina fa kadzabu rusuli. Farkon ayar wa ma balagu mai ishara ma atina fa kadzabu rusuli. Allah ya ce kafiran da suka rayu a baya, lokacin da mutanen garin Makka mazala ya musu da'awa, ya musu da'awa suka ki, suna ganin wai sun samu wata wayewa, sun samu wani ci gaba. Allah ya ce a'a, to ai idan suka tsaya suka kalli duniyar ma gaba ɗaya, Allah ya ce 1 bisa 1000 na abin da muka ba mutanen da, Allah ya ce su ban ba su ba. Duniyar ba, da wayewa ba, da ci gaba ba, da technology ba, da sciences ba. Ka tsaya mana. Ginin da ɗan ƙaru ne wa Fir'auna, ginin da yake cewa ya Hamanu, Hamanu kai, ya Hamanu ibn Sarhan la'alli ablugul asbab asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la'azunnuhu min al-kadhibin. Allah da kanshi ya ce ginin gini ne. Ya Hamanu ibn Sarhan, gida mun bene. Malamai suka ce baine ne yayi shi, wasu malamai suka ce hawa ɗaya kan ɗaya, hawa 150. 150 story building. 150. Ko yanzu ina ka gina bene 150, ai ya kai bene ai. Dan Allah Fir'auna da me ya gina? A lokacin fa kar ka manta ba mixer. A lokacin babu irin wannan su evacuator manya-manyan motocin nan, babu injiniyoyi, babu rodi, ba da me aka yi ginin. Amma kina Allah ya ba su technology ko bai ba su ba? Allah ya ba su. Da haka sai Allah yake cewa duniya gaba ɗaya siɗi ne. Kawai ɗan wani abu ne yanzu mu ya zo mana wadda su a lokacin ba su same shi ba. Amma asalin more rayuwar, rayuwa take da sauƙi ɗin yanzu babu. Allah yanzu ba duniya ba abin da ake a cikinta illa shan wahala. Ka duba mutanen Saba mana, laqad kana Saba fi maskani aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu ballatun tayyibatun wa rabbul ghafur. Idan kana buƙatan kayan miya kawai zaka tafi daji ne, ba na kowa ba ne, na Allah ne. Zaka je ka ɗebo dankalin turawa, dankalin Hausa, doya, tumatir, tattase, kawai haka zaka je ka da boranka, haka zaka je ka da basket ka ciko ka kawo gida matarka ta dafa. Ba wanda yake zuwa kasuwa ce fa ne. Yanzu me ake ba wahala ake sha ba? Ka je ka sa 300,000 a gona, in kai sa ka girba 100,000. Eh, wani mutum ya kusa na ga ya kusa tabuwaye, yana tafiya yana surutu, na tsaya na gaishe shi, ta ce baba lafiya? Ce 300,000 ya sa a gona da ƙyar samu 100,000. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai tawadu wallahi, yana shan galibi in zai sha abu ya fi so ya sha akwashin nan na katako. Kamar misali, akwai hadisin da yake cikin Sunan Nisa'i, hadisi na 281, kuma shine hadisi na 382 a Nisa'i din. Shuraih ya ba labari daga Aisha, take ce Annabi sallallahu alaihi wasallam idan na kawo mana abinci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na kawo mana abin sha, Annabi sallallahu alaihi wasallam na ajiye abincin, idan na kawo abincin da jijiya, abin da muke ce yanzu kashi haka ne, eh kashi. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi idan na kawo na ajiye, idan muna cin abincin tace sai na ga manzon Allah ya ɗauki wannan kashin ya ci, sai ya ajiye. Tace na ɗauki wannan kashin ne ma na tsotsa ko jijiyan na ɗan ja, na ɗan ja ta gagara tsinkewa, na tsinkewa na tsinka na ajiye. Tace sai ga manzon Allah ya ɗauki wannan abin da na ci, inda gurbin inda na saka bakina, Nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai sa bakin shi ya ci gaba da ci. Wani daɗi sai lulluɓe na Aisha. Eh fa, ba irin mu ba. Idan matarka ta sha fiye wata ta ƙula nan, in ta rage sai ka ce ba ni. Sai ka juya ɗaya gefen matarka ba. Eh, sai ka juya ɗaya gefen. Eh ba, akwai matar mun ƙorafi, wannan shine matsalarta da mijinta. In ta sha fiye wata ta huda, wani zai sha, ka san yana canza waje ai. Idan irin mutum ajnabi ne haka, to sai ya canza gefe. To shi ta ce daɗi sai lulluɓe ni. Ta ce haka ne idan aka kawo mana akwashin nan, idan na sha ruwa, inda na saka bakina, ta ce in na ajiye, sai na ga manzo Allah ya ɗauki wannan akwashin daidai inda na sa bakina. Ta ce nan zan ga manzo Allah ya saka bakinsa sai ya ci gaba da shan ruwan da ke cikin wannan akwashin. Ta ce sai ji wani daɗi ya ƙara lulluɓe ni. Wanda yake na maka manzo Allah yana shan abin sha a cikin akwashi ruwa, hadisi na Aisha. Sannan akwai ruwayar Nisa'i ita ma, wannan karan daga Jabir, shine hadisi na 2275, yana cikin al-Musannaf na Abdurrazzaq ma hadisi na 4473. Ibn Hibban ya rawaito shi hadisi na 1706, yana Tirmizi hadisi na 714. Ibn Khuzaimah ya rawaito shi. Jabir yake cewa kharaja Rasulullahi ila Makka amal fathi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa garin Makka shekarar ya fita zuwa garin Makka a lokacin da zai je Fathu Makka fi Ramadan. Yace manzo Allah ya fita ne a watan Ramadan, inji shi Jabir. Fasama hatta balaga Qura. Manzo Allah ya ɗauki azumi da yake a Ramadan aka yi Fathu Makka. Manzo Allah ya ɗauki azumi daga garin Madina har sai da da ake ce mishi Qura. A daka Qura daga mim. Fasaman nasu, mutane su ma da manzo Allah sai ya ɗauki azumi ya tafi da azumi, su ma suka ɗauki azumi suka tafi da azumin su. Da aka fa balagahu, sai labari ya riski manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa annan nasa qad shaqqa alaihim siyam. Cewa ya manzon Allah, mutanen fa da ka taho da su, azumi fa yana galabaitar da su, azumi ya tsananta gare su, azumi yana ba su wahala. Fada'a bi qadahin, kun ji? Manzo Allah sai ya ce a kawo masa akwashi min ma'in, na ruwa. Kaga sai manzo Allah ya ce a kawo akwashi, wannan dai abin katakon. Shi manzo Allah cikin ke so yake ruwa saboda kada wani abu na shi, wani abu na nuna isa ko nuna shi wane ɗauke shi, sallallahu alaihi wasallam. Ba'da al-asri, wannan fa manzo Allah ma fa abin ya faru ne bayan sallar asar. Fa shariba, manzo Allah ya daga wannan akushin kokon nan ya sha ruwan ciki. Wannan su yanzurun, mutane suna kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shan ruwa. Fa aftara ba'dun nas, wasu daga cikin mutane suka yi buɗa, suka karya azumin tunda sun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karya, daga kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wa sama ba'du, wasu kuma suka ce a su sai sun kai azumin tunda har an zo bayan la'asar, bari su ƙara shi. Fa balagahu anna nasan samu, sai labari sai manzo Allah cewa ai fa akwai mutanen da sun maki su karya azumin su ya manzo Allah, duk da ka karya naka sun ci da azumi. Fa qala annabi ce ulaikal usat, annabi ce wa'annan su ne masu sabawa, wannan su ne masu laifi. A sannan akwai ruwayar da ke cikin Nisa'i, ta zo a wajaje kusan guda uku, shine hadisi na 2299, 2301, 3302. Yana bin Muwatta Malik ma hadisi na 656, kuma shine hadisi na 836. Ibn Hibban ya rawaito shi hadisi na 3606. Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kharaja fi Ramadan, manzala ya fita a watan Ramadan, fasama hatta ata qadidan. Manzala ya da azumi a bakin shi ya fita bulaguro har sai da ya zo wani waje da ake shi qadid. Thumma utiya bi qadhin min labanin. Abdullahi dan Abbas ya ce sai aka kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwashi, amma wannan karan min labanin, na nono. Shi yasa ga ruwayar Anas dazi ya ce na shayar da manzon Allah ruwa, na shayar da shi nono. To ga ruwayar nonon kun ga tana zuwa ko? Yace aka kawo manzon Allah akwashi na nono, fa shariba, manzon Allah ya sha, wa afdara huwa ashabahu, manzon Allah ya karya azumin sa, wasu tawagan sabo ma suka karya azumin su tare da shi. Akwai ruwayar Abi Huraira tana cikin Nisa'i hadisi na 2675, tana Musnad al-Sahihain na Hakim hadisi na 6280, haka Ibn Hibban hadisi na 52, a Tirmidhi ma ya rawaito hadisi na 2453, haka nan Darimi hadisi na 2141. Abi Hurairah yake cewa utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lailatan usira bihi bi qadhain min khamrin. Malaika Jibril ma ya san manzon Allah mutum ne mai tawazu, ya fi son a bashi abu akwashi. Lokacin da manzon Allah ya Isra'i da Mi'raji, Isra'i fa kaga dai a wajen ka iya cewa ai akwai akwasan aljanna na gwal, na azurfa, na ko na aljanna. Amma malaika Jibril lokacin da zai kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin sha, an kawo manzon Allah qadahain, akwai akwasai guda biyu, min khamrin, ɗaya wai akwashin giya ce a ciki, walabanin, ɗaya akwashin kuma nono ne a ciki, madara. Fa nazara ilaihi ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kalli akwashin nan giya ne a ciki. Akwashin nan nono ne a ciki, kuma duka na aljanna. Giyar aljanna, nonon aljanna. Eh, kullum ina faɗa an dina shiga. A to kun gane fina? Kowa ba da akwai abin da yake so ya fara sha ba? Insha Allah. Eh fa, ai ba ka gane karatun. Eh fa wallahi. Ini giyan nake so in fara sha in Allah ya yarda. Shi yasa Allah yake cewa duk abin da muke so akwai ai. Lakum fiha ma tashtahi anfusukum. Duk abin da muke so za mu sha. Da haka Allah ya yarda ta nan zan fara. Eh, masu kaji su ci. Mu dai ta nan Allah da za mu fara. Eh, daga baya komai sai ya biyo baya. Allah sa mu muna ciki. Da haka manzo Allah ya kalle su fa akhadha labana. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki nonon. Fa qala hu Jibril. Malaka Jibril sai ya ce masa alhamdulillahi alladhi hadaka li fitra. Godiya ta tabbata ga ubangijin da ya datar da kai ga tafarkin ƙwarai. Law akhasta al-khamra, inda ka ɗauki giyar koda ku ta aljanna ce, inda ka ɗauke ta, gawat ummatuka, da al'ummaka gaba ɗaya ta susuce. Da su ta susuce saboda ka ɗauki abin da giya ne ai susutarwa take ba, nace da al'ummaka gaba ɗaya sun susuce, amma sai Allah ya sa ka ɗauki nono. Ibn Hajar ya ce idan ka kalli duk burkutun da za a yi, kusan burkuta ai, duk burkutun da za a yi ba zai taɓa ya burkuta gan shi da haske ba. Ko da gan shi fari za ka gan shi na ɗan duhu duhu. Shi kuma madara za ka samu masha Allah ta tas. A ƙanshi ta fi daɗi. Burkutu wari ne da ita ba. Wallahi al'azim wari ne ta matuƙa. Allah ka tsare mu. Akwai riwayar Nafi' tana Nisa'i hadisi na 5712, tana musannaf na Abdurrazzaq wannan karan hadisi na 24336. Nafi' ya balla daga Abdullahi dan Umar yake cewa ra'aitu rajulan ja'a ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Umar ya ce na ga wani mutumi wata rana ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bi qadihin, shi har sahabbai sun san annabin za ka kawo masa abu ya sha, to ka masa a cikin kokon katako kawai. Manzala ya fi son wannan. Saka fi burge manzon Allah daga kawo mishi a wani tambulan na glass wani wa'a, manzon Allah ya fi so kawo mishi abin katako. Nabi nabizin ya kawo masa tsimi a ciki, wa huwa inda rukuni, manzon Allah yana tsaye a wajen rukunul yamani, wa dafa ilaihi qadahu, sai miƙa manzon Allah wannan akwashin, farafahu ila fihi. Annabi sai ya ɗago wannan akwashin zuwa kusa da bakinsa, fa wajadahu shadidan, annabi sai ya samu kai wannan akwashin ya fara fermenting, ya fara tsami, an gane, ya fara canzawa, yana so ya zama burkutu. Faraddahu ala sahibi, manzo Allah sai ce kai zo kamin kyautan abu ga abinka, manzo Allah sai bashi kayansa. Fa qala hu rajulun min alqawm, sai wani mutumi a cikin tawagar da suke tare da manzon Allah, sai manzon Allah ya ce masa ya rasulullah haramun huwa? Sai ce ya manzon Allah shi tsimin haramun ne? Fa qala alayya bir rajul, manzo Allah sai ya ce a kira min me nabiz, me tsimin, a kira min shi. Sai aka kira shi, fa utiya bihi, aka zo da shi, fa aka minhu alqadhu, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karɓa akwashin a hannunsa, thumma da'a bi ma'in, annabi sai ya ce a kawo masa ruwa. Kaga ya fara fermenting ai, ya fara tsumuwa, manzala sai ya ce a kawo masa ruwa, fa sabbahu fihi, manzala sai ya kwara mai ruwa ya tsinka shi, fa rafahu ila fihi, annabi sai ya daga akwashin kuma zai kai baki, fa qattaba, manzala sai ya jijjiga shi, thumma da'a bi, manzala da ya jijjiga sai ya ji har yanzu wannan dan hamamin na tasowa, hamamin na tasowa, manzala sai ya ƙara kawo masa ruwa, aka kawo, fasabbahu, manzala ya ƙara kwara mai ruwa, summa qala, annabi sai ya ce idza igtalamat alaikum hadhihi al-awiya, manzala ya ce idan wayannan kwa abubuwan da muke amfani da su wajen zuba kayayyakin shan mu suka yi muku saturating din abin da kuka zuba a ciki, dan shi akwashin yana tasiri wajen fermentation ai, saboda akwai itace ne ai, yawwa idan suka tsiman muku da abu, faksiru mutuna bil ma'i, annabi ya ce ku karya ƙarfin abin da ruwa. Idan ka zuba zai diluting ba, ne diluting kaga zai zama ai warin babu, tsimin babu, kazan babu, matsala ce ku tsinka shi da ruwa. Shi yasa yanzu aka maka burkuta burkutance, in ka kwara mata ruwa ta tsinke ta koma tsimi, shi ne ka sha abinka. Eh kawai dama abin da ba a so shine ya zama zaka sha za ta bugar, an gane? Akwai riwaya da take cikin Bukhari hadisi na 1661, tana Sahih Muslim ma, sannan yana cikin Sunan Abi Dawud hadisi na 2443. Ummul Fadl bint al-Haris take cewa anna nasan tamarau indaha yawm Arafa, wasu mutane sun yi jayayya a wajenta a ranar Arafa.
Fi saumi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shin wai yau ranar Arafa ɗin nan annabi na azumi ko baya azumi? Wannan ce a yana azumi, wannan suka ce a baya azumi. Ana ta musu a wajen ita Ummul Fadl akan annabi ya zo da azumi, a bai zo da azumi ba. Fa qala ba'dhum huwa sa'imun, wasu suka ce yana azumi, wa qala ba'dhum, wasu suka ce a laysa bi sa'imin, bai azumi. Fa arsaltu ilaihi qadhan, tace sai na aika wa manzon Allah akwashi. Sahabiya ce ta san me manzon Allah ya fi so wajen abin da zai amfani da shi shan ruwa. Tace sai na mi aika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwashi labanin, akwashi qadhi labanin, akwashi cike da nono, cikinsa akwai nono. Wa huwa waqifun ala ba'irihi, tace manzo Allah yana tsaye akan taguwarsa. Manzo Allah yana kan taguwarsa, taguwar na tsaye. Fa shariba, annabi sai ya daga wannan akwashin sai ya sha abin da yake cikin sa. Akwai wata ruwaya tana cikin Muwatta Malik, hadisi na 1685, tana Tirmidhi ma hadisi na 2008. Abi Dawud ya rawaito hadisi na 3724. Abi Sa'id al-Khudri yake cewa na Rasulullahi an shurbi min thalmatil qadhi. Idan zaka sha amma abu a cikin akwashi, annabi kuma yayi gyara. Annabi yayi hani in kana da akwashin da ya tsage ya fashe, kaga zai yi opening ba, baki zama a buɗe. To manzo Allah ya hana idan zaka sha abu ka sha ta inda ya tsage din, ta inda ya fashe. Yanzu misali wannan kofin, a ce muƙaddara nan ya fashe, kaga yanzu idan zan sha in na dago ta nan za zama rabin ruwan a baki na, rabi ba ina a ƙasa. Bayan nan akwai mashakka wajen sha. In na ce tsagun yana ne bari in sa shi a duka baki dan kare zube, haka yana tura sosai, da ka ga sha sai yanzu in kware. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana idan zaka sha abin sha a akwashi, kar ka sha a inda wannan akwashin ta inda ya tsage. Wa an yanfuka fi shirabi, annabi bayan ya ce kar mu sha ta inda akwashi ya fashe, kuma ya ce idan kana shan abu kada kai numfashi a ciki. In ka sha kana buƙatar numfashi, to ka matsar gefe kai numfashin a waje, dan kada ka mayar da numfashin da yake ciki. Kaga binciken ya tabbatar da abin da yake fita kaga cuta ne, sai ka zuba cutar ta fito daga cikinka, sai ka zuba sai ta ƙara komawa cikin cikinka. An gane? To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaga da yake akwashin shi ya fashe, ya hana sha ta wajen, annabi sai ya dinke nashi akwashin dan kar ya zo ya hana kuma yana sha. Allah ya sa muna ganewa. Akwai ruwa hadisin Abdullahi dan Umar, yana sunan Darimi, hadisi na 2209, yake cewa sami'tu Rasulullahi yaqul, sami'tu Nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo Allah ya cewa baina ana na'im, manzo Allah ya ce wataran ina bacci, id utitu bi qadhin, annabi ce sai aka kawo min wani akwashi min labanin, akwashin nono, fasharibtu minhu, manzo Allah ya ce sai na sha nonon da ke cikin sa, hatta anni la ara rayya fi zufri aw qala fi azfari, annabi ya ce na ƙoshi har ina ganin ƙoshin nawa ma yana fitowa ta jikin yatsuna. Ƙoshin nonon da na yi har ina ganin nonon, ƙoshin nonon yana fitowa ta jikin yatsuna. Thumma nawaltu fadlahu Umara, manzo Allah ya ce guntun da ya rage na nonon da ke cikin akwashin sai na mika Sayyidina Umar. Faqalu ya Rasulullahi ma awwaltahu, sahabbai suka ce ya manzo Allah, to me ka fassara wannan mafarkin da ka sha nono ya rage ka ba Sayyidina Umar? Qala al-ilmu, manzo Allah ya ce zunzurutun ilimi ne. Da haka shi yasa Sayyidina Umar a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam A ne a babin ilimi, A1 babin ilimi ba A1 ne. Manzo Allah ya ce ilimi wannan zallan ilimi ne, zunzurutun ilimi ne. Allah ka san mana. Akwai ruwayar Sahal tana Bukhari, hadisi na 2351. Sahal ibn Sa'ad As-Sa'idi yake cewa utiyan Nabi sallallahu alaihi wasallam bi qadihin, ya ce an kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwashi. Kun ji dai akwashi na ta zuwa ba? Fa shayba minhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sha abin da ke cikin sa, an yaminihi gulamun asghar alqaum, amma a gefen daman manzon Allah akwai wani yaro, duk cikin mutanen da ke wajen shi yafi kowa ƙarancin shekaru, shine a dama. Ka'idan manzo Allah kuma in dai ya sha abu zai ba wa next, hannun dama yake farawa. Wal ashiyaku an yasarihi, dattawan sahabbai kuma suna gefen hagun annabi, ga dan yaro ƙarami a gefen dama, dattawa a hagu. Faqala ya gulam, annabi sallallahu alaihi da yake annabi ya san haƙƙin wannan yaron ne a bashi, manzala sai ce ya kai yaro, a ta'azanu li, shin zaka min izini? La ilaha illallah. Kudo manzon Allah fa, yaro ƙarami ce da yake haƙƙinsa ne, sai ya ce manzala ya ce zaka min izini ana wadiyahu al-ashiya, in ba da abin shan nan ga dattawan nan saboda haƙƙinka ne, kada in zalunce ka. Ƙala, sai yaro ya ce ma kuntu li uthira bi fadli minka ahadun ya rasulullahi.
Yace wallahi ya manzon Allah, in dai wata falala ce daga wajenka za a samu, a radun Allah ba zan bari kowa ya shiga gabana ba. A radun Allah. Me ba ku dariya? Ko aradu? Kun ga laifin sa ne ni kam? Yanzu idan annabi yana gama sha sai ya miƙa mar. In ya daidaici dadan inda bakin manzon Allah yake, ya hada da yawun annabi da nonon ya sha, shi da jahannama sun yi bye bye. Ko? Yanzu aka miƙa yan hagu suka shanye yawun. Shiya. Alfarma ce ai. Eh, man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha. Alfarma ce in ya ga dama, idan har annabi ne ma alfarma a wajenka, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama kar ka yi, baka saba wa Allah ba. Shi yasa da ya nemi alfarma ma, wannan alfarma ce. Zaka min alfarma an ba dattawa? Ya ce a'a ya manzon Allah, a bani dai. A dai bani. Ya karɓa zahu iyahu, annabi ya mika mai. Kudin hadisin Barira mana da Mughis mijinta. Dukan su bayi ne, suna ƙarshen aure. Gidan su Barira suka ce ya su yanta ta, Nana Aisha ta siya ta yanta ta, ta zama ya. To shine kadai auren da mata take sakan miji. Idan kana bawa matarka ya ba, za ta yi sakanka a kore shi ga dama. Eh, da haka sai dai ka dinga binta a hankali, hankali. Eh, a hankali za ka dinga binta. To shikenan sai ta ce ta bar gidan Mughis. Mughis sahabin annabi, ta bar gidan shi. Hankalin Mughis ya tashi, gashi yana santa. Gashi suna da yara har guda huɗu. Ta fita ta bar gida da yara. Dan yaran ma bayi ne ai, ba ubansu bawa ba ne? Bayi ne ai. Bayin uban gidan Mughis ne yaran. Da haka sai ta ce ita ba za ta ci da haifo yara suna zama bayi ba. Ya kamata ta haifo ɗa ya zama ɗanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo aka bashi labari cewa fa ga Mughis ba a cikin gari ya manzo Allah yana tafiya yana bin Barira, yana kuka, yana cewa ta yi haƙuri, ta yi haƙuri su zo su zauna mana, ta yi haƙuri. Ta ce ba za ta zauna ba. Aka ce ya manzo Allah ka sa baki. Annabi mai tausayi ne, ra'ufur rahim. Annabi mai tausayi ne. Annabi na jin wannan labarin sai aika ga kira masa Mughis. Aka kira Barira. Annabi ce ya Barira, me yasa ba za ki koma gidan Mughisu ba? Kin ga fa halin da ya shiga. Yanzu ma gashi kin ga duk sai kuka yake yi. Ina ga aida kin koma gidan ko? Sai ta ce ya Rasulullahi, umarni kake bani ko kuma alfarma kake nema? A ta'amurni am tashfa? Umarni kake ban ko a'a alfarma kake nema? Kaga umarni ne, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minati idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. In ta saba manzo Allah, Allah kona ta zai yi. Annabi ce a inna ma ana shafi'un. Annabi ce ba umarni ba ne, alfarma nake ne. Mata ce ya manzo Allah ba zan koma ba. Annabi ce shikenan. Ta tashi kuma sai tafiyar ta. Mughis ya ci gaba da binta yana kuka. Yare kun ga laifin sa? Jarabawa ce ai. Haka Allah yake kawowa. Dan haka nan ma yaron nan da aka ce masa ya manzo Allah, ya manzo Allah ne ma alfarma, sai ce a ya manzo Allah, in dai abin da ya shafe ka ne daga kai sai ni ne, annabi a bar kowa gaskiya, a bani kawai in shanye. Sannan na gaya muku ɗazu manzo Allah yana da akwashin glass ba? Hadisi na cikin Ibn Majah, hadisi na 3561. Abdullahi dan Abbas yake cewa kana li Rasulillahi qadahum min qawarir yashribu fihi. Annabi yana da wani akwashi na glass na tangaran, annabi yana shan abin sha a cikin sa. Annabi yana da akwashin da yake fitsari ciki, ɗazu na faɗa? Yana da akwashin da yake yin fitsari ciki, akwashin shi ɗan dogo haka aka yi shi daga itacen dabino, yana da tsawo sosai. Hadisi na cikin Nisa'i, hadisi na 32. Haka na Abi Dawud ma hadisi na 24, Mustadrak hadisi na 610, Ibn Hibban 1426. Umaima bintu Ruqaiqa an ummiha, daga mamatta, annaha qalat, take cewa mamatta ta bata labari cewa kana lin nabi qadahun. Albani ya hassana hadisin na cikin Abi Dawud. Yake take cewa annabi ya kasance yana da wani akwashi min aidan, na dogon itacen dabino, shine aidan, dogon itacen dabino, aka fafe aka fafe aka fafe, ya zama yayi dogo haka kamar shantu. Ka san shantu ai, da da ake kidan cinya da shi. Ka san shantu? Yawwa. Yan 1990 kaza ne ko? A baya 2000? Hasbunallahu wa ni'mal. Kai ko baka da suru matsala ta da kai kenan.
Amma kai ka san shinto ai jallaba. Ka san shinto ba? Amma kai ma gani kai. Ana kiɗan da shi? Alhamdulillah. Ashe dai shekaru sun ja. Da haka yake dogo min aidan. Kai yasa duk wannan to. Tata sariruhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana aje shi ƙarƙashin gadansa, ya bulu fihi bil layl. Da daddare manzo Allah na fitsari a cikin sa. Kamar yadda gaya muku, akwashin ana yin shi ƙarami, ana yin shi babba. To akwai babban akwashi kuma da manzo Allah yake wanka da shi. Hadisin na Nisa'i, hadisi na 228. Musa al-Juhani yake cewa utiya Mujahid bi qadahin. Mujahid an zo masa da wani akwashi. Fazanantuhu thamaniyata arqal. Sai ya auna akwashin sai ya ga riɗili 8 ne. Faqala haddathatni Aisha. Shi Mujahid sai yake cewa na Aisha ta bani labari. Anna Rasulullahi kana yaktasilu mithli haza, annabi yana wanka da irin wannan akwashin. Kaga yana akwai akwashi babba na wanka. Allah ya sa kaman ƙwarya. Akwai wata riwaya daban daga Nana Aisha da kanta, ba ma Mujahid ya ba da labari ba. Hadisin na Nisa'i, hadisi na 230. Hakan na Musannaf na Ibn Abi Shayba, na Musannaf na Ibn Abi Shayba, hadisi na 712, kuma shine hadisi na 371 ma. Hadisin ma na Bukhari kai 250, yana Mustadrak ala Sahihain, hadisi na 5795. Aisha take cewa kana Rasulullahi sai yaktasilu fil qadhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana wanka a cikin akwashi, wa huwa al-faraqu. Tace amma ba akwashin shan ruwa ba, shi wannan akwashin babba ne wanda ake ce masa al-faraqu. Wa kuntu aghtasilu ana wa huwa fi ina'in wahid. Tace ba ma manzon Allah kadai yake isa wanka ba, da ni da manzon Allah duk muna wanka da akwashin ƙwaya ɗaya. Da haka babba ne kaman bahu. Annabi yana alwala da akwashi. Hadisin sa na cikin Darimi, hadisi na 26. Yana Nisa'i kuma hadisi na 1637. Jabir yake cewa mun tafi yaƙi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mun yi bulaguro. Yake cewa yau mai a ranan, a wani lokacin ya ce kusan mu mutum mun haura dai mutum 210, mun kai 210. Da haka sai lokacin sallah yayi, a cikin tawagan mu ya ce sai manzo Allah ya ce waye yake da ruwa, ruwan da za a yi alwala da shi? Sai wani mutum ya zo da sauri da dan wani ruwansa a hannu a kaɗan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai min ma'in ghayr fasabbahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi qadhin. Annabi sai ya karɓi wannan salkar, mutum ya zo da salka ne, jakar da ake zuba ruwa. Sai manzo Allah ya karɓa sai ya zuba a cikin akwashi. Manzo Allah ya fi sai alwala da akwashi saboda open abu yana da baki buɗaɗɗe ne. Manzo Allah sai ya zuba a cikin akwashi, ya yi alwala, alwala mai kyau. Da manzo Allah ya juya ya tafi, kawai sai sahabbai suka yi wawa kan wannan akwashin, suka jira kai saboda kowa ya taɓa ruwan da manzo Allah ya taɓa saboda samun albarkar manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga haka sai ya ce ku tsaya, kowa ya tsaya, kowa ya tsaya, kowa ya tsaya. Da kowa ya tsaya, manzo Allah sai aka akwashin. Aka akwashin aka ajiye a gaban sa, dan ruwan da ya rage kaɗan ne shashafa za a yi. Fa manzo Allah sai ce bismillah. Annabi sai ce da sunan Allah. Su maƙala sai ce asbigu duhura. Annabi ce kowa yayi alwala mai kyau. Fa wallazi huwa ibtalani bi basari. Jabir ya ce na rantse da wanda ya bani kyautar ido. Wallahi na rantse da wanda ya jarrabi idan nan nawa. Laqad ra'aytul uyuna uyunal ma'i, ya ce na ga idanuwar ruwa marmarori suna bubbugowa min baini asabihi, tsakanin yatsunsa. Ra'aytul uyuna, ya ce na gansu. Falam yarfa'aha ta tawaddau ajma'un. Yace mutum 210 na banne sai da suke alwala gaba ɗaya ruwan yana fitowa daga jikin manzon Allah. Akwai ruwayar Anas tana Bukhari hadisi na 200 cif, tana Sahih Muslim ma hadisi na 2279. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana fautiya bi qadhin rahra fihi shay'un min ma'in, an kawo masa wani akwashi mai faɗin baki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sa hannunsa a ciki. Anas ya ce sai na ga ruwa yana ta bubbugowa a ciki. Yace sai na ga mutane kusan 70 ko 80 sun yi alwala da shi. Magana ƙarshe, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi ruqya, zai ruqya ma kansa, a ruqya in zai wa kanshi addu'a idan bai da lafiya, ya fi so a kawo masa akwashi sai wa kanshi ruqya da ruwan ciki. Har ruwaya tana Ibn Majah hadisi na 1691, haka na Ibn Abi Shayba hadisi na 29945, haka Al-Mustadrak ma hadisi na 3738, haka Tirmidhi 994. Aisha take cewa ra'aitu Rasulullah huwa yamut, tace na ga manzo Allah lokacin zai rasu, la ilaha illallah. Lokacin manzo Allah zai rasu, wa indahu qadhun, tace a wajensa sai na ga an akwashi, a wajen manzon Allah sai na ga akwashi fihi ma'un, a cikin akwashin akwai ruwa. Fa yadkhulu yadahu fil qadhi, annabi yakan sa hannunsa a cikin wannan akwashin, thumma yamsahu wajhuhu bil ma'i, sai ya shafa fuskarsa da wannan ruwan. Thumma yaqul, sai annabi manzo Allah na ce Allahumma a'inni ala sakaratil maut, ya ce ya Allah Ka taimaka min akan zafin mutuwa. Manzo Allah sai ya sa hannun shi a cikin akwashin, sai ya shafa fuskar, sai ya ce Allahumma ya Allah ka taimaka min akan zafin mutuwa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ne jinyar da manzon Allah bai tashi ba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan mai tambaya ta farko ya ce assalamu alaikum. Kwakwalwa da zuciya wanne ne yake riƙe abu? Zuciya. Kadhalika nuthabbita bihi fu'adaka wa rattalnahu tartila. Bismillah. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisani arabiyyin mubin. Daka Allah ya tabbatar da zuciya ita take yin hadda. Wato malamai da suka kalli abin sai suka ce ita zuciya muna da storage guda biyu ne a jikin ɗan adam, kamar da ka san computer akwai RAM akwai ROM ba, akwai temporary storage akwai permanent storage. Da haka ita ƙwaƙwalwa temporary storage ce, ita zuciya permanent storage ce. Amma kuma a hakan ma Albani a cikin Alhawi yake cewa Allah madaukin sarki ya auka zuciya wani tsari. Idan ƙwaƙwalwa yanzu ka ji abu, ƙwaƙwalwa ka ta riƙe. Idan ta ga kana tafiya kana ta ƙoƙarin tunano abun, misali kamar zaka exam, farkon lokacin da kake fara ƙoƙarin karanta abun, ƙwaƙwalwa ce ke riƙewa. Idan ta ga ka matsa ka matsa kamar kana so ka riƙe, to sai ta yi transporting ɗin shi zuwa zuciya. Haka za ta riƙe. A lokacin da zuciya ta riƙe abun, ita ma kuma Allah maɗaukin sarki ya yi ta tana da abubuwa da take aikace aikace akai kullum. Idan ta ga yau da gobe baka neman abin da ta ajiye maka, in ji Albani, ya ce sai ta fara ɗan bari tana dawo da shi, tana bari. Shi yasa kana ganin wani lokaci ka san abu amma gashi ka fara manta shi. To tana so tana ga kaman baka da buƙatar sa ne. Dan kana da buƙatar zaka na yawan bibiyar sa ai, wannan ba za ta bar shi tafi ba. Da haka idan ta ga baka buƙatar sai tana ɗan bari, kamar za ta bar shi sai tana ɗan riƙe maka. Idan ta ga baka da buƙatar shi gaba ɗaya sai ta saki dan wasu abubuwan su samu wajen zama. Sai ga da ka san abu yanzu amma an waye gari baka san shi ba. An gane? Haka Allah ya tsara, ba dan haka ba abubuwa da yawa ba su riƙo a zuciya ba. Ita ce permanent storage. Qur'ani haka ya tabbatar, bincike ma haka ya tabbatar. Me hukuncin carbi a addinin musulunci? Muhammad Salih Usaimin abin da ya faɗa akan carbi shine idan za ka yi amfani da carbi ya ce to ya zama carbinka kada ya ɓata maka ibadar da kake yi. An gane? Idan za ka yi amfani da carbin kada ya ɓata maka ibadarka, kada riya ta shigo cikinsa. Mun fahimta? Ya ce yanzu misali kana da azkar da ka ɗiban wa kanka za ka yi, salatin annabi 1000 a rana, istighfari 1000 a rana. Ibn Baz shi kuma ya ce ba wanda ya sa ka sai ka irga ɗin, amma kuma kana da dama ka ce za ka yi guda kaza. Kana da wannan damar, mun gane? Annabi yake cewa inni la astaghfirullah fil yawmi akthar min 70 marra. A wata riwaya ya ce mi'ata marra. Kana da dama ka wa kanka iyaka, kana da wannan damar. Yace to idan a yau ya kai ya wuce 100 ba zai rubuta hannu ba. Yace amma san samu idan za ka yi amfani da carbi to ya zama a gida za ka ke amfani da shi, don gudun kada mutane suke kallon ka zakiru. Kowannen carbin ya zama ya ɓata maka ibada, ya zama kamar dariya a ciki. Shi kuma Uthaymin cewa yayi akwai wanda idan bai amfani da carbin ba zai samu kuzarin yin azkar ɗin ba. An gane? Yakan taimaka wani wajen yin azkar. Don haka ba wani abin da za a yi ta rigima a kai wani fa ana cewa a haram ne, a bid'a ne. Abin fa bai kai har ma ga haka ba, a ta rigima faɗin a kai ɗin bai kai ga haka ba. An gane? Wanda yake ganin zai ja kuma zai tsarkake zuciyarsa, zai yi dan Allah, innamal a'malu binniyat, ya ce babu komai. Amma yi a gida dan ka ɓoye ayyukanka shi yafi. Wannan shine fahimtar da malamai suke kai, wallahu alam. Amma kar ga mutum yana da carbi ka ce mishi yayi haram. Malam, shin da gaske ne wai ba a yi wa mai cin abinci sallama gudun kar idan an masa sallama ya ƙware? To wannan ba wai hadisi ba ne, magana ce ta mai littafin Mu'ali abin nan at-Ta'lim yayi ta, Ibn Qudama a cikin Al-Mughni yayi ta, cewa akwai mutanen da magabata sun kasance suna kin a musu sallama da mai karatun Qur'ani dan zai yanke karatun. Dan in kamar sallama in ka kuskura kamar to dole sai ya ansa. Fara mai sallama sunna, amma ya mayar wajibi, da ka sa ya yanke Qur'ani.
Da aka sa magabata ya karahura taslima in kana yaqra'ul Qur'an, suna karhanta sallama ga wanda zai karatun Qur'ani, yake karatun Qur'ani. Mun gane? Amma Uthaymin suka ce ba wani nassi da ya hana haka din, amma kawai magabata ne suna kyama dan kar ka tsinka aya. An gane? Abu na fari da wannan ne ma yasa suka ce ba a saring tone Qur'ani, ayar Qur'ani, saboda zai zama ba a gama ayar ba ka yanke ka ɗauki waya ko, da wannan yasa duk suka hana. Hakan nan sannan mai cin abinci, hakan nan malaman ta'alim suna cewa ba a wa mai cin abinci sallama, saboda zai iya yiwuwa kamar sallama garin ansawa ya kware. Ba wai nassi ba ne, ba hadisi ba ne hana. In ka masa sallama in ya karɓa babu komai. Har malamai suna cewa kamar Imam Nawawi a cikin Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab yana ganin cewa idan kana cin abincin in zaka mai da sallama zaka kware, ka bari sai ka haɗiye. Eh, kana da wannan damar ai sosai mako a musulunci akwai ana jinkirta abu ai. Kamar yanzu idan kana ban ɗaki sai aka fara kiran sallah, kana da zaɓi guda biyu, in ji Nawawi a cikin shirin da Sahih Muslim yanzu kuma ya ce in kana da dama ka ansa a zuciyarka, idan baka so kuma zaka ka tara duka. In ka fito a bayan gidan kai gufranaka, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka biya duk bashi, kare over duk sai ka biya. An gane? To hakan nan ma idan kaga zaka kware to sai ka bari idan ka gama ansawa, in ka gama cin abinci ka haɗiye, ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullah. Amma ba wai nassi ba ne hana. Allah ya sa mun gane.
Ko da mai shi ya tafi ya bar wajen.
Eh, sosai ma zaka iya amsawa. Eh, gurin kar ka kware ba sosai ma. A idan mutum yana cin abinci sai ya tashi don yin wani uzuri, idan ya dawo zai sake yin bismillah kafin ya ci abinci. Eh, to malamai suka ce idza kana faslu yasiran, in ya zama tashin da kai yana da nisa mustahabbi ka sake. Idan ya zama to kuma tashin da kai bai da nisa, kamar yanzu na ci abinci nan sai aka miƙa sai na fita na karɓa a nan, misali mace ce wani ga abin nan sai na fita na karɓa, an na dawo ko in ci gaba da ci. Mun gane Hausan nan? Idan kuma abin nan gap din yayi nisa, shi ma malamai suka ce mustahabbi ne ka sake, ba wajibi. In dai ka fara shi cin abinci, in ka fara da bismillah to tashin ka ma ba zai ba wa shiɗan dama ba, ka riga ka haramta wa shiɗan at the first place, ko baka sake ba babu komai. Allah ya sa mun gane. An sana cikin Jami'u Shuruhu Shama'il insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Bayan gaisuwa malam, tambaya na shine, malam, me hukuncin mai yin gobe da nisa ko laƙani, da kuma mutum in zai yi abu sai ya ji ya dudu ya wa dudu kafa 100 2000 ya wa dudu alwadud, wai dan neman sa'a, da kuma yasin mai ribas. Mu gane duk sunayen Allah kiransu ba addu'a ba ne. Mu riƙe wannan. Su sunayen Allah suna zama shimfiɗa ne domin yin addu'a. Sunayen Allah kiransu kaɗai ba addu'a kai ba. Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna. Ku kula da ayar. Allah yana da sunaye kyawawa, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Wadud, ko? Sai ya ce me? Sai kawo fa'ul, fa'ul aqiba. Sai ya ce fad'uhu biha. Idan kuka sai ku roki Allah da sunayen, fa'un da ke wajen aqiba ce. Idan ka ce ya raziqu, sai ka ce arziquni. An gane ai? Ya ganiyu agnini. Kun gane sannan kuwa? Ya alimu allimni. Kun gane ai? Yana da sunaye, fad'uhu. In kun kira sunayen sai ku roki Allah da sunayen. Amma yanzu ka ce ya wadudu, ya wadudu, ya wadudu, ya wadudu, kana kiran Allah ya wadudu ne kawai, Allah zai ce na'am, na'am, na'am. Yana jira kai magana kuma sai baka ce komai ba. Eh, wani zai ce ya qahiru, ya qahiru, ya qaharu, mai rinjaye, mai rinjaye, mai rinjaye, mai rinjaye, mai rinjaye, baka ce komai ba ai. Malam abin nan Muhammad ibn Abdul Wahhab a cikin Kitabut Tauhid da kwai sharhin da Uthaymin yayi a Fathul Majid na Ali Sheikh, akwai kuma sharhin Uthaymin mai juz'i 2, Alqaulul Mubi, Alqaulul Mufid bi sharhi Kitabut Tauhid. Suka ce ita shi laƙani abu guda uku ne. Imma ya zama a yi amfani da ayoyin Ƙur'ani kai tsaye, an gane? Kaman ka rubuta ayar Ƙur'ani misali, an gane? Ayar Ƙur'ani kamar inda Allah sarki yake cewa wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara. Aya ce baka canza komai a cikinta ba, yadda take haka rubuta ta. Malamai wasu daga cikin magabata suka ce wannan babu laifi, ya halatta. A misali in ana ciwon kai misali a daura ciwon kai, an gane? Idan ana ciwon ciki a yi amfani da ita wajen maganin ciwon ciki, suka ce wannan babu laifi. Wasu daga cikin magabata suka ce a'a, Ba samu annabi yayi ba, ba samu sahabbai sun yi ba, mu haƙura da abin da manzo Allah ya shine ka tofa a ruwa ka sha, wannan ya tabbata annabi yayi, mu haƙura da wannan. Sai abu na biyu, alaƙani, suka ce shi ita aya ce amma kuma zaka jirkita ta. An gane? Zaka jirkita ayar. Ga ta ayar ce amma sai ka ɗauko ta ta baya, kaman dalin ghairu maghdubi alaihim, ka jirkita ta, haramun ne wannan ittifaqan. Malamai suka ce yana fitar da kai a musulunci ma. Sai kuma suka ce ita ayar ce amma daidai zaka rubuta, amma zaka yi amfani da wani abin da kuma a shari'ance haramun ne. Kamar misali, a da in kana almajiranci, in kana son wata budurwa, sai a ce ka rubuta Yusufu, yu, sai kai katon wawun sunanka da sunan budurwar, si'un fa'un ne, sai kai kato, sai ka sa sunanka da sunan budurwar. Ina? Yawa, mimun ma haka, sai ka sa sunanka da sunan budurwar. Wannan abin da ka canza wa Qur'ani wani abu, ka sa abu a ciki, suka ce ya lalata abin. Ko kuma ka yi amfani da najasa, jinin al'ada. Eh fa, ka ila ilaha illallah. Wallahi ƴan uwa, Allah ne kawai yake tsare mu fa. Wata bir Allah ta mun wani tambaya shekaran jiya, har ina bacci farka nake tuna da abin. Lokaci ya kuma ko? Wallahi baba, Allah ne kawai yake tsare mu fa. Wallahi alazim. Wato wai babanta ne zai mata aure, ta samu miji, sai har tana kuka fa yarinyar. Sai aka ce su a al'adarsu doka ne, a al'adarsu su yaransu, idan za a wa yarinya aure dole sai ran da mijinta ya tara da ita, ka ji wani abu fa, ran da mijinta ya tara da ita, dolen dole ta taro musu jinin da yake fita na farkon tarawa da mace budurwa ɗin nan. Za a haɗa da wani abu sai a bata, da shi za ta na dafa wa mijin abinci. Na rantse da girman Allah haka ta faɗa ni. Ta ce ta yi ta yi iyayenta su gane, gashi saurayin tana son shi, yana da mata. Babanta ya ce in dai ba za ta yadda za ta yi musu wannan aikin ba, wallahi sai dai a fasa auren. Mamata ta tibire ta ce ita ma in dai ba za ta yadda da wannan dokar ba, ba za ta kawo musu ba, wallahi sai dai a fasa auren, kuma ko an yi auren wallahi ba za, sai sun ce sai sun kashe auren. Da haka sai dai ta yadda za ta ɗebo, za a haɗa mata maganin da za a haɗa mata da shi za ta dafa mijinta abinci. Wai shi su ne al'adar su. Na ce to diyan da aka wannan ƙaramar ƙabila ce. Ba tsafi ba ne wannan? Tsafi ne mana. Har iyaye suke dage haka. Na ce ta nemi wanda zai babanta magana, ta ce wallahi malam in a ce baban babana na da rai, in zai hana shi wannan abun sai dai a fasa auren, amma ba zai bi maganar baban baban shi ba, maganar baban shi ba. Ya rantse sai an yi. Wai na yayin ta gaba ɗaya haka suke yi. Idan aka yi auren, washe garin auren za su kawo. Imagine. Wata biyar Allah ta je wajen wani malami ya ba ta wani laƙani don mijinta kar ya ƙara mata kishiya. Da ayar Ƙur'ani da wasu kalmomi ne a tsakani. Sai ya ce mata amma da sharaɗi za a samu jinin al'adarta. Da shi za a dinga rubuta wannan abin a jikin allon ƙarfe. Idan aka rubuta a jikin allon ƙarfe sai a wanke. Idan aka wanke wannan abin da ruwan za ana dafa mijin abinci, kar kowa ya ci sai mijin. Bayan ta tuba ne fa take tambaya cewa yanzu ya za ta yi da abin da ta yi wannan. Mijin ya ci shi bai sani ba. Ka ji fa baba. Maza muna ta cin abubuwa me ya ba mu sani ba. Allah wallahi ana ta cin abubuwa dan neman duniya wallahi alazim. Wani abu sai Allah ya baka duniya sai ya hana ka moratta. Allah yana da haka, sai ya baka duniya sai ya hana ka moratta. Yanzu idan Allah ya baka arzikin, ya baka dukiyar, sai ya sa maka paralyze kana kwance a gida, ina me zaka yi da kuɗin? Ba abin da zaka yi da shi. Akwai mutumin da duk kun san shi a garin nan, in dai maganan arziki ake yi, Allah ya bashi arzikin, amma a sanin da na masa ya kai shekara 20 yana kwance yana jinya, har yanzu bai warke ba kuma bai mutu ba. Har yanzu a 20 years ɗin nan sai dai a kwantar, sai dai a juyar, wallahi a kwantar a juyar har yanzu. Amma maganan arziki da dukiya, in zai baka miliyan 100 ya samu lafiya zai iya baka. Yanzu kuɗin ya yi amfani? Bai yi ba ai, sai dai wasu su ci.
Me amfanin baɗi ba rai? To amma mata haka suke in suka haukace. Wallahi in dai suka haukace haka suke. To wannan juyar a Yasin haramun ne. Ba wani abu da Yasin take. Idan ka sa a ranka cewa Yasin tana kisa, Yasin tana kaza, Yasin tana kaza, ka fita a musulunci. Wannan shine abin da malamai suka malama aqida suka kamar ka duba Sharh Kashfu Shubuhat na Uthaymin, ka duba Abdul Mufid ɗinsa, Sharh Kitabut Tauhid. In ka sa a ranka cewa wani abu na Qur'ani yana halakarwa, wani abu na Qur'ani yana cutarwa, zallan Qur'anin ka fita a musulunci. Dan Allah ya ce shi Qur'anin waraka ne, wannan zai Qur'ani ma huwa shifa. Allah ya ce waraka, kai ka ce zai cutar, ka ta waye? Ka fita a musulunci. Magana ce guda ɗaya kawai. Me ingancin hadisin manzo Allah da ke magana akan mazaunin birni ya koma zama a ƙauye? To wani hadisi ne? A sai ka rubuta hadisin ku. Man saka da bari ta jafafa. Wai wannan fa ba wancan ba ai. Wanda ya ce wai mazaunin birni ya koma ƙauye wai. Ba mazaunin ƙauye da birni ba. Ina wani malam, me hukuncin wanda yake koya wa ɗansa zagi? Duk lokacin da yaron yayi zagi, za a ba shi daidai laifin yayi zagi. In za a ba wa baban ya kan zama fasiki, dan manzo Allah ya ce sibabul muslimu fusuq wa qitaluhu kufrun. Duk lokacin da yaron yayi zagi, za a ba wa shi yaron, ba za a ba shi laifin zagin ba, dan yaro ba a ba shi zunubi, kamar da Ghazali ya faɗa a cikin Ihya Ulumuddin. Yaro ba a ba shi zunubin, amma kai baban za a baka zunubi na kayi zagi kuma kai fasiki ne. Allah ka tsare mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. A'a. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Malam, baka gama mana wannan ba.
Wane?
Yarinyar nan wanda uban da ya ce in ba ta yi ba ba za a yi auren ba.
Eh.
To in aka yi auren in ba ta yi ba me zai faru?
Ya ce baka ji ba? Ai na gaya maka abin da baban ya faɗa ai. Cewa ya ko an yi auren in dai bata ta yi ba, ran da aka auren in dai bata kawo musu ba, su a ran farko ake tarewa. In dai bata kawo musu ba sun kashe auren.
Yana da yancin kashe auren ne to amma.
Kamar ya
Hukuncin auren wai in ta saba ma auren ya mutu a shari'a.
A ni abin da na gaya mata ma ce mata na yi, idan ba wanda zai wa babanta magana, in dai suna da alƙali a inda suke kuma alƙalin akwai shari'a court, ta kai baban nata ƙara, alƙali irin mata aure.
A'a, to yanzu nake cewa ba, ai uban yana da right na kashe auren ne.
Bai right.
To in bai yi ba ta yi ba shi kenan ba.
A to amma ka san a matsayin shi na uba ai zai mata duk wannan barazanan ai. A matsayin ta na uba, uba ne ai. Zai yi duk wannan barazanan ai na cewa in ma bata yi ba sai an kashe auren. Idan ma bata yadda za ta yi ba to ba za ma ɗaura auren ba. Shine dokar. In bata yadda za ta yi ba, ba za a ɗaura ma auren ba wallahi. Tace kuma tana son mijin nata.
Amma da in ta kawo in ta yadda ta kawo jinin kuma aka haɗa mun ta ƙi ta ba.
Ta ƙi amfani da shi.
Shi kenan ba.
Eh, da akwai wannan hanyar. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha.